Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na gudanar da ziyarar aiki da kuma sada zumunci a birnin Libreville na ƙasar Gabon daga ranar 20 zuwa 21 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Ita dai wannan ziyara ta shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum na da nasaba da ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da kuma hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Gabon. Shugaban ƙasar tare da takwaransa na ƙasar Gabon Ali Bongo Ondimba sun tattauna kan irin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma ƙasashen yankin da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Sannan kuma da batutuwan da suka fi ɗaukar hankalin duniya a wannan marra, musamman maganar tsaro da kwanciyar hankali, yaƙi da matsalar sauyin yanayi da kuma kariyar muhalli. Idan ba a manta ba, jamhuriyar Nijar da Gabon na da kyakkyawar hulɗar diflomasiyya tun tsawon zamunna. Sannan kuma shugabannin biyu na da hangen nesa kusan iri ɗaya a game da tafiyar da lamuran ci gaban duniya na wannan zamani. Yarjejeniyoyin doka da dama ne ƙasashen biyu suka rattaba wa hannu tun ba yau ba, waɗanda ke buƙatar a ƙara tantance su, musamman kan maganar ma'adanai, noma da kiwo da kuma batun da ya shafi arzikin man fetur da dai sauransu. Wannan ziyarar ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta biyo bayan ganawar da shugabannin ƙasashen biyu suka yi a ƙasar Amurka a dabura da taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 da ya gudana a birnin New York.